Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Subhanallah. Kai. Halbi. Eh?
Hello, halbi ne ko?
Halbi ne.
Yawwa, yanzu to fara recording ɗin yanzu.
To. Bari Eh.
Ka fara. Ka fara.
Eh.
Ka fara.
Eh, na fara.
Kana so a faɗi sunanka ko ba ka so?
A ga a faɗi.
Yawwa. A to yanzu a ƙarar me nake ji yanzu haka?
Wallahi ƙarar bindigogi ne, ƙarar bindigogi ne. Shi aka ɓarayin sun ƙara dawowa.
Yanzu ƙarfe nawa, yanzu ƙarfe nawa ne?
Yanzu ƙarfe 8 da 'yan mintota.
Na dare ko na safe?
Na safe.
To faɗi min cikakken me ya faru a daren jiya, ko in ce tun yaushe abin ya faru?
Wallahi tun dai da misalin ƙarfe 6 na yammacin jiya aka ce ɓarayi ga sunan. To lokacin da
Ina jin ka.
To ko da suka zo misali bakin gari suka tsaya. Daga nan aka kama halbe, suka kama halbe halbe da sauransu, kamar dai sun laha mutane suka ɗan dawo ana ɗan hudodi a hankali hankali. Can irin 8 sai aka ji ko ina ƙara bindigogi ne, ko ina ƙara bindigogi ne, gari kamar rasa inda za a yi. Don garin ma ƙarfe 7:30, ƙarfe 8 kowa ya shige, babu kowa bakin titi, babu kowa a masana'antu. To ana nan dai ƙaran halbi, ƙaran halbi aka taji, aka taji ta ko ina garin Magami da ke cikin Gusau Local Government, Zamfara State. To ana nan ana nan dai abubuwa dai babu dai daɗi. Halbi gaba ɗaya duk babu wanda ya kwana jiya, duk wanda an Magami, duk wanda ce maka ya kwana ƙarya yake, babu wanda ya kwana. To zuwa yanzu dai abun da ke an samu gawan mutum uku. Akwai wani Alhaji Murtala, ɗan ɗan Alhaji Audu na Kankwana, ɗan kasuwa ne. An kashe.
An ce ma kuna da wata dangantaka.
Da shi abokina ne, da shi muka yi Islamiyya, abokina ne sosai da sosai, Alhaji Murtala. Alhaji Murtala na Kankwana. Alhaji Murtala Abdullahi na Kankwana. Sannan akwai wani ana ce mai Isuhu Chairman. Shi ma ɗan sa kai ne, shi ma an kashe shi. Sannan shi ma matar shi Alhaji Murtala ne, shi ma an abun gari, an tafi da ita. Sannan unguwar an tafi da mata da yawa, kuma sun ɓaɓɓalle gidajen mutane, sun zo da gatari, sun kama sara, sun ɓaɓɓalle gidaje. Akwai gidan Alhaji Aminu Lafiya, akwai gidan wani da yawa dai mutane gaskiya an ta shiga gidajen su ana ɓaɓɓalla, ana ta bubbugawa. To yanzu ma da soya mun hito kenan duk ga mana cirko cirko sai aka ce ɓarayin sun ƙara dawowa. Muna jin halbe halbe dai ga mu nan mun rugo da gudu, mun rugo da gudu. Yanzu haka dai komi ya tsaya cak, komi ya tsaya cak garin Magami, ba kasuwa, ba komi, ba makaranta, komi ya tsaya. Muna cikin tashin hankali, muna cikin yanayi, ko kari bai bana, ba ma batun kari, ko ka ci abincin bai shiga. Wannan shine yanda muka ce, an ce gayya suka yi mashin ya haɗari.
A to dama garin Magami babu jami'an tsaro ne ko ba a kawo samu kawo ɗauki ba?
Garin Magami akwai jami'an tsaro sosai da sosai, akwai jami'an tsaro sosai da sosai, kuma akwai 'yan sa kai. Abubuwan nan dai baka san yadda ba mu san abubuwan nan yadda suke ba, amma dai akwai jami'an tsaro gaskiya garin Magami sosai. Sannan akwai 'yan bijilanti, akwai kuma mopol.
Irin wannan abu da ya faru a garin Magami, ko an taɓa samun iri ne a tarihin garin Magami?
Gaskiya wannan, gaskiya an taɓa samun makamancin wannan. Can da daɗewa gaskiya an taɓa samun makamancin wannan, amma dai ba a taɓa samun da irin wanga wanda aka yi haka ba, a daɗe ana yi, a daɗe ana ɗauki ba daɗi, kuma a shigo cikin Magami a yi kisa haka da yawa, gaskiya ba a taɓa samun ba haka irin artabu, sai dai ana yi ne bakin gari ko kuma a shigo irin su waɗannan irin shigan mi ake cewa irin shigan nan ta basaja. A shiga a yi abin da za a wuce, amma dai wanga shine gaskiya mafi muni gaskiya. Wannan shi
Kenan dai a yi gaba da gaba tsakanin jami'an, kenan an yi gaba da gaba tsakanin jami'an tsaro da su ba.
Eh, gaskiya an yi gaba da yake abin da daddare ne ya faru, wallahi abin da daddare ne duk sai da safe ma aka tajin ma daidai ga daddare ne abin ya faru, sai da safe aka tajin ciki kamar man bayanai. Gaskiya sun yi ɓanna sosai da sosai garin Magami, sun kwashi, sun ɓalle gidajen mutane, sun kwashi dukiya, kuma sun kwashi mutane mata. Gawar dai mutum uku dai yanzu aka samu, akwai shi Alhaji Murtala, akwai shi Isuhu Chairman ɗan sa kai, da kuma wani bawan Allah shi ban na manta suna ne. Sannan kuma akwai wanda aka halba ga ƙawa haka.
To dama an taɓa akwai ko in ce a yawanci za ka ga cewa akwai a lokacin da ƙila waɗannan mutane ke shigowa cikin gari su aika aikar su.
Kila akwai wani abu da an musabbabin da ke sa suna shigowa. Shi ku anan Magami akwai irin wannan kukure sata ce kawai sun ka shigo da garkuwa da mutane?
Gaskiya ka san su barayan, ka san su ba wani abu ga tunda ba imani gare su ba, ba tunda ni aka musu nan Magami ba wani abu aka musu. Magami sun riga dai sun hana mu noma. Magami ba a yi noma ba kwata kwata, ba a yi noma ba kwata kwata, duk dan Magami da kewaye ba a yi noma ba. To ha gami ne da sun hana mu zuwa daji, hanya ma ba ta biwa sai escort. Babu abun da muka yi musu, kawai dai huɗa ce sun zo ne su kashe mutane su yi garkuwa da su. Ma dai babu wani a tsakanin mu da su, saboda noma ne muke yi kuma da kasuwa, sun hana mu bi hanya kuma sun hana mu noman. To kaga mi a azaza mi a tsakanin mu da su, kaga babu, kawai da zalunci ne da zalunci ne, shine kawai zalunci ne.
A kwanakin baya, ko in ce mako 1 zuwa 2 da na wuce, akwai wani yunkuri da gwamnatin jihar Zamfara ta yi haɗin gwiwa da jami'an tsaro, inda aka kawo wata mota mai sulke da kuma alƙawarin cewa za a rinka sintiri a kan hanyar. Ya wannan abu yake?
Gaskiya wannan mota tabbas ta zo, amma dai ta taɓa zuwa so guda, ta ɗauki mutane ta kai su daga Magami ta ɗan gulbi su ta ɗauko na ɗan gulbi ta kawo su Gusau. Ta yi zuwa biyu, amma tun da ta wannan zuwa biyu yanzu haka mun yi sati 2 ba mu ga ta ba. Babu ta, babu alamunta, babu ta, babu alamunta, babu wannan, babu kowa ga hanyar nan, wallahi babu kowa ga hanyar nan. Wagga ita ce magana ta gaskiya, babu kowa.
A to daga ƙarshe, menene kiran ka ga su jami'an tsaro da kuma ita gwamnatin jihar Zamfara akan wannan yanayi da kuke ciki?
To muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara da tawa Allah, domin magana gaskiya duk wanda ya zaɓi wannan gwamnatin ya zaɓe ta ne domin ta kare lafiyar shi da rayuwa ta, saboda babu abun da mutanen yankin Magami suke so a dan kamar tsaro, saboda su 'yan kasuwa ne, manoma ne, ba mu son komi ko hanya ba mu so, kawai abun da ake so a ba mu tsaro. To muna kira gwamnatin jihar Zamfara da tawa Allah, ta dibi girman Allah da ta ƙara kawo mana jami'an tsaro musamman a hanya da kuma garin Magami, ta cika alƙawarin da ta ɗauka. Magami shine gari na ƙarshe da ta zo kamfen, kuma da matsalar tsaro ta yi kamfen ta yi alƙawari cewa za ta kawo jami'an tsaro, za ta ba da abin gato, amma ga har yanzu ma babu batun noma bari abin. Don haka muna kira ga jami'an tsaro da ita gwamnati, da ita especially ita gwamnati, waɗanda 'yan sa da ta yi yunƙurin za ta ɗauka, to a ɗauke su a ba su training kuma a ba su makamai, a ba su allowances, a ba su mashina. Wannan shine kiran da muke yi ga gwamnati.
To Allah ya sauke kamar ƙarshen wannan annoba a jihar Zamfara da kuma ƙasar mu Najeriya.
Sunana Bello Abubakar.
Daga ina?
Daga garin Magami.
Magami a wacce ƙaramar hukumar mulki?
Amma hukumar mulkin Gusau Local Government.
An ce akwai wani abu da ya faru a cikin garin Magami. Mene ne ya faru?
Laya abubuwa dai sun faru ba daɗin ji. Domin jiya sun shigo misalin ƙarfe 7.
Suwa sun ka shigo?
Ƙarfen ɓarayi. Da wannan lokacin sun tsaya can bakin gari suna yunƙurin shigowa cikin garin Magami. Sannan mutane aka ankara aka ce ɓarayi, to hannun sun ka buɗe wuta suka kashe mutum biyu.
Tun jiya ɗin?
Tun jiya da daddare. To sai Allah ya sa sojoji suka zo suka yi ta harbe-harbe tare da 'yan sa-kai. Tun wancan lokacin to ai tunanin ɓarayin masu mulki. Sai kusan ƙarfe 9 na dare kuma suka dawo. Suka shigo cikin garin Magami. Sun zo sun kashe wani wanda aka ce ma Alhaji Murtala, kuma sun tafi da mata tai. Sun kuma kwashi mutane da dama wanda har yanzu ba a tantance ko adadin yawansu ba. Yanzu haka magana ganin kai da kai da sahi an ƙara cewa an ga walƙiyar su can bakin daji. To amma dai cikin yawan Allah mun ji kamar su sojoji suna harbe-harbe.
To dama a cikin garin Magami babu jami'an tsaro ne ko kuma dai ya abin yake?
Akwai jami'an tsaro sosai, akwai jami'an tsaro sosai cikin garin Magami. Akwai su sosai ƙwarai ma.
To dama su waɗannan mutane sun sha shigowa a garin Magami ko dai wannan ne karo na farko da sun ka shigo cikin garin Magami?
Gaskiya wanga shi ne karo na farko. Duk abin da za su yi can baya sai dai su tsaya bakin gari su shiga gida ɗaya haka ko biyu su yi abin da za su yi.
Amma dai su shigo cikin garin Magami tsundundum, tun daga wata majiya mai tushe an tabbatar da ɓarayin nan gayya suka yi, sun hito da yawa. Suna da yawa sosai ɓarayin.
To ya magana abin da ya shahi a ɓangaren ko da ke ka ce baka san adadin mutanen da an kai garkuwa da su ba, ko?
Gaskiya ba mu samu adadi ba.
To a kwana biyu mun san akwai wani yunƙuri da gwamnatin jihar Zamfara ta yi haɗin gwiwa da jami'an tsaro, inda an ka shigo garin Magami da wasu, ko in ce wata mota wadda an ka ce za a ci gaba da yin sintiri a kan hanyar da kuma tabbatar da cewa an samar da tsaro a wannan yankin baki ɗaya. Ya wannan aiki ke gudana zuwa yanzu?
Eh, sati 2 da na wuce gwamnatin jihar Zamfara ta aiko da mota za ta rinƙa yin sintiri a wannan hanya. Kuma har sun fara gabatar da wannan ayyuka. To amma domin Allah, magana ta gaskiya, yanzu tsawon sati ɗaya kenan, amma dai sati ɗaya, amma ba a cika sati 2 ba rabon da wannan mota ta fito wata hanyar, babu su, babu labarin su.
To yanzu daga ƙarshe, a wani kira za ka yi ga ƙila gwamnatin jihar Zamfara da kuma su jami'an tsaro na a ƙara kawo muku jami'an tsaro da kuma ƙila ɗaukan matakin da sun ka dace a kan wannan yanayi da muke ciki?
Kiran da zan yi ga ita kanta gwamnatin jihar Zamfara shine ta sani nauyi ne ya rataya kanta kan duk wani mutum wanda yake jihar Zamfara. Kare lahiyar shi da tsaro tana kanta. Abin da zan ba da shawara a kai, mutanen nan a tunkare su, a yaƙe su inda suke, ba wai sai sun kawo farmaki ba a ce za a kare kai ga wannan lokacin. Tunda kaga kamar yadda sun ka shigo Magami jiya, tunda mutanen nan kamar sun samu labarin cewa ba sojoji sun ɗan hita ko 'yan sa kai sun hita, shi yasa suka yi wannan yunƙurin na shigowa cikin garin Magami jiya. To idan ya zanto mutane, gwamnati ta yi ƙoƙari na tunkarar mutanen nan a yaƙe su, a isko su inda suke, za a ji sauƙi sosai bisa a ce mutanen nan sai sun taho sun tunkare ku sannan ku yi ƙoƙarin kare kanku.
To muna
Yanzu haka magana gada na kama cikin garin Magami, yadda ka san an yi mutuwa, shaguna duk rufe suke. Yanzu nan ƙarfe 9 na safe kenan, amma shaguna duk sun rurrufe, al'amura komi ya tsaya cak na kasuwa.
To Allah Allah sauwaƙe, kawo mana jami'an tsaro.
Komi ya tsaya cak.
To mun.